أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan sa'a mai girma, kuma barkanmu da wannan rana, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Sannan kuma ina yin amfani da wannan lokaci ina taya dukkanin ɗaukakin musulman duniya gabaki ɗaya, hususan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shigowa wannan babban wata, watan rahama, watan jin ƙai, watan haske, watan arziki, watan ɗaukaka, shine watan farin ciki, watan da ta zo mana da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine watan Rabi'ul Awwal. A inda ya kasance yau 1 ga wata, ina taya dukkan al'umman duniya murna da samuwan fiyayyen halitta, shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayanin adashinmu, muna nan a cikin bayanin fassaran littafin wannan littafi mai girma, ma'ana ita ce wannan Ahadari, littafin Ahalari, fassarar littafin Ahadari insha Allahu, inda yau ɗin nan za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Kuma yau ɗin nan shine zama na 17, zama na 17. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, kuma Allah ya amfanar da mu a duk abin da za mu ji saboda matsayin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama mun kwana a daidai inda yake cewa, ya ce iza ta ayyana najasatu, iza ta ayyana alaihi najasatu, a nan muka kwana insha Allah. Yau kuma za mu tashi wa fara'id tayammum, farillan taimama. Kamar yadda aka sani, shi taimama ana yin sa saboda waɗansu dalilai na rashin ruwa ko rashin lafiya, ba za a iya amfani da ruwan ba, ko kuma saboda tsoron hallakan rai, ga ruwan ba yawa amma kuma ruwan ba zai, in aka yi alwala babu na sha kuma kishi zai iya kama mutum. To wannan shine abubuwa wanda suke kasancewa ana iya yin taimama saboda su. Akwai dai sauransu da yawa. Ya ce wa fara'id tayammumi, shi farallan taimama samaniyatun, guda takwas ne. Na farko, awwalaha, na farko anniyatu, ɗaura niyya, domin kowane abu innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Anniyat, ɗaura niyya. Sai na biyu, wasa'idu ɗahir, ƙura mai tsarki, ko ka ce rairayi mai tsarki, a same shi mai tsarki, shi ma ana yin taimama da shi. Wa masahul wajhi, da shafan huska, in aka buga ƙasan to a shafi huska ga baki ɗaya. Shi huska, ƙa'ida shafan huska tsawonsa tun daga saman goshinka zuwa ƙasan gemunka shine tsawon huska kenan. Faɗin huska kuma daga kunni zuwa ga kunni. Wa masahul yadaini, da shafan hannaye ilal ku'aini, ya zuwa murafiƙai, a shafi hannun nan gaba kiɗa, wannan shi ma farali ne na taimama. Wa darbatul ardi al'ula, da bugun ƙasa na farko, shi ma wannan farali ne. Wal fauru, da gaggawa, idan kana taimaman kai sauri ka yi ba tare da jinkiri ba, wannan farali ne. Wa duhulul waqti, kuma shi taimama tana da sharɗi, ƙa'ida in za a yi ta ya kasance wa duhulul waqti, lokacin ya riga ya shiga. Idan lokaci ya shiga sai a taimama. Sannan kuma ana yin taimaman wattisalihu bisalati, da sadar da shi taimama, daga yin taimama sai sallah. Kuma shi taimama ba za ka yi taimama a gida Tashi ka tafi masallaci kai sallah ba. A'a, shi ba ta ɗaukan wannan. Sai dai ka bar taimaman sai ka je bakin ƙofar masallacin, idan kai taimama ƙasa kawai ka shiga masallaci. Wasa'id ɗahir, wasa'id abin da ake nufi da rairayi ko ƙura, huwa turab, shine ƙasa, shine ƙasa. Waɗob, abubuwan da ake yin taimaman da su kenan. Waɗob, da tobali na ƙasa, wannan shi ma ana iya yin taimama da shi. Wal hajar, da dutse. Dutse a nan wurin ya kasu kashi guda biyu. Akwai farin dutse, mu a nan muna ce mashi kan kura. Akwai jan dutse, shi ne marmara, mu a nan haka muke kiranshi da shi. To duk wannan duka ana yin taimama da shi. Wathalij, da ƙanƙara. Ƙanƙaran nan ba wai ƙanƙara na firiji wanda ya yi ba, a'a, akwai waɗanda rayuwansu gabaki ɗaya a ƙasansu ƙanƙara suke mu'amala ko da wani lokaci ko ina. Wal khadkhadu, da kwaɓaɓɓiyan ƙasa, wannan duka ana iya yin taimama da su. Wani hau zalika, da makamancin wa'innan duka an kawo maka ishara ne wanda za ka iya yin taimama da shi. Amma ya ce wala ya juzu tayammum, taimama ba sha halasta a yi biljinsi da siminti, siminti maɗabohin wanda aka sana'anta shi aka sa mashi chemical, to wannan ba shi halasta a yi taimama a kan siminti. Ba shi halasta a yi taimama a kan filista na garu da sauransu. Ya ce wal hasir, sannan ba shi halasta a yi taimama a kan tabarma ko dadduma ko kafet, duk ba a taimama a kansa. Can kuma ya ka ce siminti, a nan wurin tayis ya shiga ko wani abu wanda ya kama da wannan, in dai an sa ba za a yi taimama a kan shi ba. Ya ce wal hashabi, ba shi halasta a yi taimama a kan azara. A nan ko a ce jikin bishiya ko jikin itatuwa ka buga kai taimama, wannan ba shi halasta a yi taimama da su. Wal hashishi, ba shi halasta a yi taimama a kan ciyawa, ciyayi. Me ciyayi? Kamar shuke-shuke haka aka buga kai taimama, ba shi halasta a yi. Wani hauhi, da makamancinsa. Amma waruhisa lil maridi, an yi rangwame, an yi rangwame lil maridi, ga mare lafiyan da yake ɗaki, ɗakin kuma ginin ƙasa ne, ma'ana bulo ɗin na ƙasa ne ba na siminti ba, yake ciki kuma babu wanda zai miƙo mashi ruwan, gashi yana kwance, zai iya amfani da ruwan, ga kuma ruwan can amma babu wanda zai miƙo mashi ruwan, ko kuma ma babu ruwan amma gashi dai a kwance ba zai iya tashi ba, to an mashi warhisa, an yi rangwame ga lilmari, ga mara lafiya ya yi taimaman nan fil ha'idil hajari, a gefen ginin ɗakin da yake ciki, ma'ana garin ɗakin in dai ba a yi mashi filista da siminti ba, kawai tsuran bulo ɗin ne na ƙasa ana ganinsa, ya halasta sai ya bugi wannan garin ya yi taimama ya yi sallah. Ya bugi wannan garin sai ya taimama sai ya yi sallah. Amma fa na faɗa muku ba bulo ɗin na siminti ba, bulo ɗin na ƙasa, shi ma na ƙasan idan ya kasance cewa ba a yi mishi filista ba, in an mashi filista ba zai buga wannan garin ba, saboda an saka mashi chemical, domin siminti akwai chemical a ciki. Waɗobi, ya halasta ya buga tobali. Me tobali? Shine wanda ake yin shi dunkule-dunkule wanda magina na da can suke amfani. To in har yanzu akwai wanda garin da suke amfani irin wannan, to shi ba ya halasta an mashi rangwame ya buge gewan ɗakin da aka gina shi da tobali.
Illam yajid manawilan, idan bai sami wanda zai miƙo mashi wannan ruwan ba, kuma wala gairuhu, kuma babu waninsa a tare da shi. Wannan su ne farillai na taimama kenan. Wasu nanuhu, sunnonin taimama, salasatun, guda uku ne. Na farko, awwalaha, na farko, tajdidin sa'idi, sabanta bugun ƙasa. Na biyu kenan, lil yadaini, domin hannayen shi, ya shafi hannaye da su. In ya buga na farko ya shafi fuskansa, in ya buga na biyu ya shafi hannayensa da shi. Wannan sunna kenan na farko. Wa masahu ma bainal ku'aini, da shafan abin da ke tsakanin madankamshi, wal mirfaqaini, da murafiƙansa, ya shafi tsakanin da wannan hanna. To lalle wannan sunna ne. Wattartibu, da jerantawa daga wannan gaban sai wannan, shi ma wannan sunna ne. Idan ka hada shine ya baka sunnoni guda uku. Sannan wa fada'iluhu, mustahabban taimama, arba'un, guda huɗu ne. Awwalaha, na farkonta, at-tasmiyatu, in za ka fara taimaman sai ka fara cewa Bismillahir rahmanir rahim. Daga nan sai ka ɗaura niyan taimama. Na biyu, wata ƙadimul yumna, da gabatar da ɓarayin dama in za ka yi shafen hannun, alal yusra, kamin hagu. Ka gabatar da hannun dama alal yusra, kamin hagu. Sannan na uku, wata ƙadimu zahiri, da gabatar da wajen hannu, wata ƙadimu zahiru zira, da gabatar da wajen zira'inka wajen shafan, ala baɗinihi, bisa cikinsa. Ka fara shafan wajen hannu, sannan daga baya sai ka zo ka shafa cikin hannun. Wa muqaddimihi, na hudun kenan, da gabatar da shi taimaman ala gabatar da shi ala muwakirihi, bisa jinkirta shi, a yi shi da sauri cikin yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake umurtar mu da shi ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne farillai na taimama da sunnoni na taimama da mustahabbai na taimama. Wannan a ƙara ganewa, ita taimama tana da matuƙan muhimmanci. Duk wani musulmi ko musulma wacce bata iya taimama ba ko bai iya taimama ba, lallai lallai ya kamata ka sami malami kusa da kai wanda ka san ya iya taimaman, ya koya maka irin haƙiƙanin yadda ake taimaman. Ko malama ta sama malama ko malamin wanda zai iya koya mata, domin shi taimama idan yana kasancewa ne idan ma'aurata su ma yau Allah ya sa a cikin dare sun sadu da junansu, to ba a son ka waye gari da janaba ba kai sallah ba. Ana son na in su bayi ta yi, ka tabbatar da cewa ka yi taimama, ka yi sallah. Alabashi in babu daman kai wanka a wannan lokacin, in garin Allah ya waye ka yi wankanka. Wannan shine abin da ake umurtan kowa, domin wannan ibada ne wanda kuma muka same shi sanadiyyan shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu takaita insha Allahu, kamar yadda muka saba, in Allah ya yarda, daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassali da matsayin Annabi, kowa da bukatan sana alkhairi Allah ya biya mana, duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Wannan wata da ya shigo, watan Rabiul Awwal, watan da aka sami Annabi Muhammadu, muna ta murna, muna ta murna, kuma Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu, kuma Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi, Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi. Allah ka rufe mu da hasken manzon Allah.
Allah ka taimake mu a cikin lamuranmu, Allah ka ba mu dukiya na hidimta mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin Annabi, Allah ya sa mu dinga zuwa muna ziyarar manzon Allah. Allah ya sa mu dinga zuwa muna ziyarar Annabi duk lokacin da muke so. Allah ya kawo mana sanadin da za mu je saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bil uqad wa tanfarju bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tanalu bir ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafsin bi kulli ma'lumin laka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.